Ka ban dama in tambaya ta ƙarshe?
Bismillah.
Masha Allah. Tambayar mu ta ƙarshe, algafata malam, shine abin da ya shafi tazaran haihuwa.
Tazara.
Yin tazaran haihuwa da kuma hukuncin jinin da yakan ƙaru ko a ɗau lokaci jini bai zo ma mace ba idan ta yi.
Tazaran haifuwa halal ne.
To.
Ƙayyade haifuwa kuma haramun ne sai da lalura.
Ma'ana tazaran haihuwa shine distance wannan family planning kuma shine
Shine ka dinga ba da gap, yawwa. Ka ce misali yanzu sai matarka ba ka son ta ɗau ciki sai ta yaye ko sai bayan shekara 3 ta haihu saboda lafiyan ɗanka da lafiyan uwar. Wannan ya halatta.
Na'am.
Shine ake ce masa tanzimun nasli, wato tsara haifuwa.
Na'am.
Shi kuma dalilinsa saboda a zamanin manzo Allah sama ana wani abu da ake ce masa azalu. Idan mutum zai sadu da, in ba son matarsa ta haihu, sai ya sadu da ita, in ya zo kawa sai ya zubar a ƙasa don kar ta ɗau ciki.
Haka.
To manzo sama ya ba su dama za su iya yi. Kaga ai gudun cikin ne, amma ba wai kwata-kwata ba za a cikin ba ne.
Gudu.
Shine Jabir bin Abdullah ke cewa kunna na'zilu wal qur'anu yanzil walau kana shay'an yunha anhu lanahana anhu al-qur'an.
Ƙwarai da gaske.
Muna azalu, qur'ani na sauka, da haramun ne da qur'ani ya sauka ya hana mu.
Ƙur'ani ya hana.
To shi azalun duk ɗaya yake da shan magani.
To.
Saboda maganin da ake sha ɗin yana lalata maniyin yanda bai zai ƙwai ba. Kaga ba za a haifu ba.
Haka.
Shi kuma fitar da maniyin, rashin sa shi a mahaifan a zubar da shi a waje, shi ma yana hana ɗaukan ciki.
Shi duk abu ɗaya ne.
Babu bambanci.
Haka.
Amma tahdidun nasli shine ka ce kai iyakacin ka 'ya'ya biyu ko 'ya'ya uku ba za ka ƙara ba. To wannan wata aƙida ne irin ta Yahudu da Nasara wanda tuntuni akwai ta a zamanin jahiliya cewa yawan 'ya'ya yana kawo talauci, wanda da har kashe su suke yi.
Talauci. Ga wasu musulman sun aro wannan tunanin.
Yau wato sun aro ta suna son su kawo. Shi yasa ake wani ya zo a hadisi ma alwa'adul khafi ne, kamar binne 'ya'ya ne ɓoyayye.
Ƙwarai. Ya Rab.
To saboda haka Allah ba yana azurta kowane ɗa yana zuwa da arzikinsa ne. Ya ce nanu narzuqukum wa iyyahum, nanu narzuquhum wa iyyakum.
Ƙwarai. Iyahu. Ƙwarai.
Saboda haka kowa yana zuwa da arzikinsa ne. To idan ka ce kai zaka taƙaita haifuwanka, to kenan kana koyi da Yahudu, kana ganin yawan 'ya'ya suna kawo talauci ko Nasara ko mushrikai.
Talauci. Ƙwarai.
To wannan ba a yadda ba mutum ya kwaikwayi waɗanda ba musulmi ba.
Ƙwarai.
Kuma manzo Allah ya ce tazawwajul wadudal waluda wa inni mukathirun bikum al-yawmal qiyamah.
Walau da fa bikum al'umma yawmal qiyamah.
Ku auri mata masu haihuwa zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Kai kuma kana cewa baka son yawan 'ya'ya, kaga an samu akashi.
An samu akasi. Ƙwarai.
Sannan kafirai su suke ɓata rai idan aka haifa musu 'ya mace ko wani abu.
Mata.
Kai kuma ka zo yanzu 'ya'yan ma maza da matan ma baka son su.
Duka mutum an samu matsala.
To kaga ka ta wata irin ɗabi'a.
To gaɓan tambaya ta ta biyu da na yi a ciki, mata sukan ce idan sun yi wannan tsarin ko dai jinin ya daɗe bai zo ba, ko kuma ya tashi zuwa misali tana yin al'ada kwana 7 sai koma kwana 10 ko 20 bai yanke ba. Shin za ta yanke ne ta ci gaba da sallah ko ya abin yake?
Wannan akwai ƙa'idan da manzo Allah sallallahu alaihi ya ɗora mai jinin cuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ta yi family planning sai jinin ta ya wuce kwanakin da take yi, to wanda ya ƙaru na cuta ne domin an san sababinsa.
Al'ada. To.
Domin jinin al'ada yana fitowa ba sababi. To wanda yake fitowa ba sababin nan kwana 6 yake mata. Da ta sha wannan maganin sai zama yana kwana 10, to iya 6 za ta tsaya. Yanzu kwana 5 ɗin nan sababinsa shan wannan maganin ne.
Waɗannan huɗun da ke sama.
Kaga ba na al'ada ba ne, na sababi ne.
To. To. Ko da launin jinin babu wani bambanci.
Ko ba bambanci, ba dole ne mace ta bambance launin jini ba.
Na'am.
Da aka ce ana iya bambancewa ba kowace mace ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu idan tunda an gane me sababi, inda babu sababi ne kwata-kwata ya rikice tana shekara al'ada bai ɗauke mata ba, sai a ce duk wata ta duba launin jini, in ya saɓa sai ya zama wanda ya abun nan iya na kwanakin da ya zo wanda ya saba mata na al'ada shine wanda ya wuce shi kenan.
Na al'ada shi kenan.
To amma wannan shi ƙara kwanaki yake kuma an san sababin da ya sa ya ƙara kwanaki, to za a tsaya iya al'ada ɗin.
Ƙwarai. Ne ya ƙaru.
Saboda manzo ya ga mai istihara da'i salata al-ayyam allati kunti tahidina thumma ightasili wa salli. Ki bar sallah a kwanakin da kika saba yin al'ada kawai, sannan in sun wuce ko jinin na zuba ki wanka ki sallah.
Allahu akbar.
To duk wanda al'adan ta ya rikice da sababin family plan, iya kwanakin da ta saba kawai.
Za ta yi lissafi kawai da kwanakin al'ada duk abin da yake sama.
Sauran na ƙarin ai wannan maganin ne ya ƙara shi ko allura ba za ta lissafa da shi.
Masha Allah, masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Gaskiya ban so mu rabu ba kan kalla. Amma ba ni da zaɓi. 'Yan uwa, na tabbatar kun tabbatar da wannan zaman namu ya amsa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Haka dai.
Insha Allah wannan ba zai ƙare ba. Ba da jimawa ba a page ɗinmu kun ga wata tambayar da ya taɓa amsa mana da jimawa akan rage kuɗin cefane, kuma mun ga yadda kuka bibiya da comment ɗinku. Wannan ma insha Allah a wata haɗuwar za mu riƙe malam mu amfana da shi. Malam mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.